Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya, Mai Alfarma Sa'ad Abubakar na uku, ya buƙaci al'ummar Musulmai da su fara duba sabon watan Sha'aban mai kalandar Musulunci daga daren ranar Laraba. Kwamitin ganin wata a Najeriya a fadar Sarkin Musulmai ya ce a ranar Lahadi ne za ta kama 29 ga watan Rajab, daidai da 29 ga watan Janairun shekarar 2025. Wata sanarwa da fadar Sarkin Musulmai ta fitar ta ce, idan aka ga wata a kai rahoto zuwa ga hakimi kusa ko kuma unguwa mafi kusa, wanda shi ne zai sanar da fadar. Watan Sha'aban dai yana da muhimmanci a kalandar Musulunci, saboda daga shi ne za a shiga watan azumin Ramadana. Hukumar Hisba ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce ta kuɓutar da wasu mata guda 15 wanda aka yi yunƙurin safararsu zuwa ƙasashen waje. Hukumar ta ce an gano yaran ne waɗanda dukkansu 'ya'ya mata ne a tashar mota a cikin birnin Kano. Rahotannin na cewa masu safarar mutane na amfani da nacewar da 'yan ƙasar ke yi ne na sai sun fita ƙasashen waje domin yin rayuwa mai daɗi. Hukumar ta Hisba ta ce an samu wannan nasara ne a yayin wani samame da jami'anta suka kai a wata tashar mota. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi kira ga rundunar 'yan sandan Najeriya da su dinga amfani da ƙwarewa da kuma kaucewa dukkan bayanai da ka iya taɓa hankali yayin gudanar da ayyuka na musamman a jihar Kano. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa haka na zuwa ne bayan damuwar da aka nuna akan sanarwar da 'yan sandan jihar Kano ɗin suka fitar na yiwuwar za su kai harin ta'addanci a jajiberin bikin Maulidi na mabiya ɗariƙar Tijjaniya wanda suke gudanarwa a dukkan shekara, wanda aka shirya yi a filin wasan Sani Abacha da ke jihar. Kwankwaso ya bayyana haka ne a shafinsa na X, inda ya ƙara taya mabiyan ɗariƙar Tijjaniya da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da Sarkin Musulmai Sunusi Lamido Sunusi na biyu akan nasarar yin taron Maulidin lafiya. Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da fara biyan mafi ƙanƙantar albashi akan ₦70,000 ga ma'aikatan jihar. A cikin wani saƙo da gwamnan jihar Ahmad Aliyu ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce za a fara biyan sabon albashin ne daga gobe Litinin a faɗin jihar. Gwamnan ya ce sabon mafi ƙarancin albashin ya haɗa da ma'aikatan gwamnati na jiha da kuma ƙananan hukumomi. Haka kuma gwamnan ya yi kira ga ma'aikatan jihar da su mara wa gwamnati baya ta hanyar cimma dukkanin ayyukansu. Ahmad Aliyu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da kyautata wa ma'aikatan jihar ta hanyar biyan su albashi a kan lokaci kowane wata. A ƙarshe, a ƙasashen ƙetare za mu ji cewa shugaban mulkin sojin Sudan Janar Abdel Fattah al-Burhan ya ziyarci shalkwatan sojojin ƙasar da ke Khartoum, karon farko a cikin aƙalla shekaru 2. Ƙwace iko da shalkwatan sojojin babban birnin ƙasar suka yi babban nasara ce ga sojojin ƙasar. Janar Burhan ya yaba akan abin da yake kira da jajircewa na sadaukarwar sojoji da suka yi na kare shalkwatar. Ya kuma sha alwashin fatattakar dakarun RSF waɗanda ke da iko mafi yawa a birnin Khartoum. Sunana Hassana Shehu Kagara.